Gwamnatin Jihar Kebbi ta kammala mayar da asibitin haihuwa na Fatilami zuwa sabon gini mai faɗi a cikin Sir Yahaya Memorial Hospital, Birnin Kebbi, domin inganta harkokin lafiya da samar da yanayi mai kyau ga marasa lafiya da ma'aikata. Wannan matakin na zuwa ne bisa umarnin Gwamna Dr. Nasir Idris, wanda ya sanya sabunta harkar lafiya a matsayin muhimmin ginshiƙi na gwamnatinsa. Babban sakatare na dindindin na ma'aikatar lafiya, Dr. Shehu Koko, ya bayyana cewa tsohon ɓangaren Fatilami ya riƙa fama da cunkoso da ƙarancin gadaje, abin da ya takura marasa lafiya da ma'aikata. Ya ce sabon ginin da aka koma yanzu ya fi ƙarfin tsohon wuri sau biyu. Yana da ɗakunan kwanciya na zamani, babban ɗakin haihuwa da kuma ɗakunan tiyata guda biyu da za a iya amfani da su lokaci ɗaya. Wannan matakin ya nuna aniyar gwamnati wajen farfaɗo da fannin haihuwa da kiwon lafiya gaba ɗaya. Sabon wurin zai inganta kulawa da samar da walwala da sauƙi ga marasa lafiya da ma'aikata, in ji Dr. Koko. Ya kuma ƙara da cewa Gwamna Idris ya tsara shirin sabunta manyan asibitoci shidda a faɗin masarautun Kebbi, ciki har da Sir Yahaya Memorial. A cewarsa, asibitin Argungu na daga cikin waɗanda aka tsara, tuni aka kammala shi tare da ƙaddamarwa. Gwamnati ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da ƙarfafa asibitoci domin biyan buƙatun jama'a da inganta ayyukan lafiya a kowane mataki. A yayin taron, manyan jami'an lafiya daga ma'aikatar lafiya da kuma Sir Yahaya Memorial Hospital Birnin Kebbi sun halarci taron. Aminu Garba Birnin Tudu, IMS TV, daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.